Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 9. Sauran kallon Gimbiya Jamila kowa yi ba tare da sun kauce ɗin ba. Ku kauce na ce a'a, ta faɗa a tsawace. Ai kamun ta rufe bakinta duk sun kauce, har da mai martaba da shugaban ƙasa. Yau duk an ajiye sarauta da mulki a gefe. Gimbiya Jamila ce ta yunkura za ta janye ita ma cikin faɗa da tsawa. Bilkisu ta ce ina kuma zaki je, ai dole ne ki tsaya ki girbi abin da kika shuka, muguwa kawai. Cikin matsanancin tashin hankali da fargaba Gimbiya Jamila ta buɗe baki za ta yi magana. Bilkisu ta ce kar ki ce komai, adana kalamanki domin ba su da amfani a yanzu. Ki riƙe su, idan lokacin su yayi sai ki yi bayanan su, amma a yanzu lokaci ya riga ya wuce miki. Aiko kowa da ke gurin ya kame cikin tsantsar mamakin kalaman Bilkisu, domin duk kalmar da ta yi ƙara saka su a rudani take yi. Tsayawa Gimbiya Jamila ta yi kawai ta kasa matsawa daga inda take, don Bilkisu ba ƙaramin tsoro ta bata ba. Juyawa Bilkisu ta yi wurin ramin nan da ta yi ta soka hannunta kamar babu wani rami mai zurfi ba. Kawai sai kawai ta fito da shi. Salati suka ɗauka baki ɗayansu cikin wani sabon tashin hankalin ganin 'yar tsana a hannunta mai kama da Abdulkarim sak, babu wani bambanci, sai dai kawai ita itace ne. Shi kuwa mutum ga ta an ɗaure ta da igiyoyi, duk jikin igiyar wani irin busasshen jini ne, ga kuma wasu ƙayoyi da aka sassoka a kowace gaba ta 'yar tsanar, sai tururin hayaƙin da yake fitowa a jikinta. Har yanzu shaidar sihirin na nan bai karye ba daga ciki. Mika wa Gimbiya Bilkisu Jamila ta yi ta ce karɓi da hannunki ki riƙe kamun na ƙare da sauran. Kin karɓa ko kuwa? Kin karɓa ta yi, sai faman zara idanuwa take yi tana kallon 'yar tsanar cikin matsanancin tsoro. Ki karɓa na ce, Bilkisu ta daka mata wata mahaukaciyar tsawa. Karɓa ta yi, hannunta na karkarwa sai wani masifaffen gumi da take haɗawa. Juyawa Bilkisu ta yi tabbar wurin, haka duk suke binta a baya cikin fargabar me za ta kuma tonowa. Haka Gimbiya Jamila ma ta fisa a baya, duk ilahirin jikinta yana rawa. Kusa da Yarima Aryan ta yi cikin hanzari ya ja baya, kwaɓa fuska ta yi tana masa alamar ka tausaya mini. Ɗaure kansa yayi ya kautar da kansa gefe kamar bai ganta ba. Ya kutsa yayi gaba kamar ma bai san mahaifiyarsa bace ba. Haka ta bi bayan su kamar mujiya a cikin tsuntsaye, domin duk wanda ta yi matso kusa da shi gocewa yake cikin hanzari, don wani masifaffen tsoronta suke ji saboda wannan bala'in da ke hannunta. A haka suka doshi shashin ta, nan ma duk wani abu da ke ciki na sihiri sai da Bilkisu ta fito da shi. Suna fitowa shashin Galadima suka nufa cikin mamaki kowa yake kallanta har suka karasa tsakiyar falon. Bilkisu ko bedroom din Galadima ta nufa, tana shiga ta janye gadon, sai ko ga wani katon tukunyar ƙasa a tsakiyar gadon. Juyawa ta yi ta kalli Zakiya ta ce ɗauko wancan abin da kika ajiye. Tun kafin ta rufe bakinta Zakiya ta ɗauko tukunyar suka fito, komawa suka yi ɗakin taron. Sai da kowa ya samu wuri ya zauna kana Bilkisu ta ce yanzu dukkaninku nan idanuwanku sun ga abubuwan da ke cikin masarautar ku ko? Eh, suka amsa cikin jimami. Oke to shikenan. Yanzu ba zan ce komai ba saboda bana da nufin sharri a tare da kowa. Duk abin da ka gani kai ka shuka abinka, saboda haka kowa dai ya san abin da yayi, ba sai na gaya masa ba. Ta kowa to kuwa kowa ya faɗa mana wannan abubuwan da muka ɗauko menene, meye suke yi a inda muka ɗauko su. Ku ba wa ƴan uwanku amsar tambayar nan, in kuwa ba haka ba to ni zan ba da kuma in faɗa da kaina, ko na tilasta muku kamun ka faɗa to tabbas abin da zai biyo baya ka kuka da kanka, kuma babu ruwana don na gaya wa mutum gaskiya. Nisawa Gimbiya Jamila ta yi kana ta ce haƙiƙa ba zan taɓa yafe wa kaina ba don na cutar da mutane ta hanyar da ba wanda ya sani sai Allah, amma don girman Allah ku yafe mini. Wannan abin da kuke gani ni da kaina ne na je wurin boka aka yi shi domin kar Abdulkarim ya samu damar a masarautar nan balle ya zama sarki. Duk ciwon da Abdulkarim ke yi wannan abin shine sila, amma don girman Allah ku yafe mini. Na san abu ne mai wahalar gaske na sami yafiyar ku, amma wallahi Allah na tuba kuma na yi nadamar halayyata ta baya. Ta ƙarashe zancen cikin kuka mai tsima zuciya. Ga baki ɗaya waɗanda ke falon kallon mamaki suke binta da shi cikin tsantsar tashin hankali. Fulani kuwa in banda kuka babu abin da take yi, ita da Hajiya Maryam da Yarima Kamil. Yarima Munir kuwa da su Yarima Aryan da Yarima Ali sun yi tsuru-tsuru cikin tsananin jin kunyar abin da mahaifiyar tasu ta aikata.
Mai martaba kuwa ya sandare, jikin shi duk ya kame kamar ba shi da rai saboda rudani da tashin hankalin da yake ciki. Dan Allah ku yafe mini, na san na cutar da ku, amma ku yafe mini dan Allah, cewar Gimbiya Jamila. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba, ki sani muguwar mata kawai. Ashe duk wannan bala'in da Abdulkarim ke fama da shi shekara da shekaru, ashe ke ce sila? Sai yanzu da kika ga asirin ki ya toni zaki zo kina faɗar kin yi nadama, nadamar banza, nadamar da bata da rana, matuciya kawai. Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Kuma ba ni ba, ko shi wanda kika cuta din ba zai yafe miki ba, dan ƴan uwansa ga sunan duk ba mu yafe miki ba. Na shiga uku. Dan takawa kasa saka baki yayi, dan Allah takawa ka saka baki ya yafe mini. Kasa karasawa ta yi ganin wani mugun kallo da yake jifanta da shi takawar. Yanzu dai ya isa haka, a bar zancen neman yafiya, daga baya a yi shi, mu yi abin da ke gaban mu yanzu, cewar Bilkisu. Jamila na am ta bata amsa. Wayannan layin da na fidda a shashin ki na menene? Wallahi duk suna daga cikin aikin da nake yi dan na bata mai martaba da Fulani. Shi yasa ba ta son zama a masarautar nan, sai dai ta zauna a Abuja gidan ɗanta. Okay, to kawo su a nan tunda kin faɗi gaskiya. Inda ta nuna mata ta ajiye kayan, Fawaz Bilkisu ta duba ta ce ya je ya ƙona su, babu abin da zai same shi. Haka ko ya ɗauke su ya je can ya samu can lambu ya ƙona su. Kallon Zakiya ta kana ta ce, ke kuwa wannan tukunyar ta mecece kika ajiye ta a ɗakin ki? Kuma sandar mulkin sarauta Liyola da takobi da na ɗauko a rijiya, me yasa kika jefa su a ciki? Mutanen wurin kowa tsit yayi, har da masu kuka sun daina saboda wani sabon mamaki da aka shiga. Saboda gabaki ɗaya Galadima kowa ke zargi saboda shi ne ƙanin sarki, kuma shi Bilkisu ta bawa su da ta fiddo daga rijiya. Ganin abin da suke tunani yasa Bilkisu cewa wanda kuke tunani ba shine ya jefa su a ciki ba, na bashi ne saboda shine namiji, shi yafi dacewa na bawa dan matarsa ce ta jefa su. Shiru suka yi suna sauraron ikon Allah. Ke nake sauraro, Zakiya ta sake jiyo muryar Bilkisu na kanta. Ni babu abin da na saka, ba ni na saka su ba, sai dai in sharri zaki yi min. Mikewa Bilkisu ta yi cikin hanzari za ta mare ta, sai kuwa ta fasa. Murmushi ta yi kana ta ce, Aliyu, na dawo kanka. Me yasa ka tura wa Faisal aljani da zai cutar da shi da matarsa wadda ta rasu, kuma wannan auren da aka daura a bisa wace manufa kuka daura shi? Shiru Yarima Ari ba tare da ya bata amsa ba, sai zara idanuwa da yake yi. Kai nake saurare, Bilkisu ta faɗa tana kafe shi da birkitaccen idanuwan nata. Haba ke kuwa bayar Allah, me yasa zaki zo ki rusa mana farin cikin da muke ciki a yau? Me muka yi miki ne haka? Ni duk waɗannan abubuwan da kike magana akai babu wanda na sani a cikin su. Ya ƙara ce zancen yana kallon mutanen da ke wurin dan ya ga wani yanayi suke ciki. Ai yayi saurin yin ƙasa da kansa domin kuwa shi suke kallo cikin tuhuma da rashin yarda, musamman mai martaba da Abdulkarim. Galadima kuwa in ba Zakiya ba babu wanda yake kallo a wurin. Dan shi ya riga da ya shiga rudani sosai, so yake kawai ya san wannan murɗaɗɗen al'amarin da mutane da yawa ke zargin sa, har da masu hure ma 'ya'yansa kunne, banda Allah ya sa 'ya'yan nashi 'ya'yan suna son sa, ba sa ganin laifin shi, da ko an ce yayi wani abun ba yarda suka yi ba, da tuni an haɗa su da shi. Murmushi kawai Bilkisu ta sake yi tana girgiza kanta cikin alamun za ku sani kuwa dan zan yi maganin ku. Juyawa ta yi wurin Gimbiya Suwaiba kana ta ce, sai ke Suwaiba, ke za ki gaya mana inda kika je da sassafen nan ke da yarki, ke kuma ko ke ma taurin kan zaki mana? Ai tun kamun Bilkisu ta kai ƙarshen zancen ta, Gimbiya Suwaiba ta tuma ta dire tana zara idanuwa, sai ka ce an kama wanda yi wa sarki ƙarya, tana faɗin, ni ina na je kuwa? Ke matar na ki ji tsoron Allah, ki daina waɗannan haɗe-haɗen da kike yi. Haba jama'a, ya kasafi haka zaki ringa yi mana? Dan kasafi ba shi da wuya. Allah ko to shikenan, cewar Bilkisu ta faɗa tana ɗage kira ɗaya. Harara duk suka zabga mata a fakaice, amma ita ta gansu, murmushi kawai ta yi domin ita wallahi dariya ma suke bata. Mikewa ta yi tsaye tana faɗin, to shikenan tunda kun ce haka. Kallon mai martaba ta yi da yi zaune kamar an dasa shi, ta ce, Sarki Habibullah. Juyowa yana kallon ta amma ya kasa amsawa, ita ma bata jira amsar tasa ba ta ci gaba da cewa, kana jin dai yanda na yi da ahalinka tun farko har yanzu, to ka sani Bilkisu bata zalunci da saninta, sai dai in Allah ya jarabce ta ne, domin ni ma baiwarsa ce kamar ku. To saboda haka duk abin da ka gani kar ka yi kuka da ni, su suka jawo kansu. Tana isar da zancen da ta yi wani juyi kamar ana kaɗa bal. Cikin wani mugun sabon tashin hankali duk suka miƙe tsaye za su gudu, har sarkin. Ganin Bilkisu ta fice daga jikin Yasmin ne ta fito a asalin wata siffa ta daban wadda ta yi masifar ba su tsoro. Magana ta yi musu cikin hanzari ganin sun tsorata za su gudu, ina za ku je? Kada wadda ya fita a nan. A yau ta faru ta ƙare za a yi muku gaba ɗaya.
Ke Zakiya, Bilkisu ta kira ta cikin murya mai ban tsoro sai da ta razana. Na'am, waye jefa kayan masarauta a cikin rijiya? Ni ce wallahi. Me yasa kika jefa su? Saboda kar sarauta ta zauna cikin zuri'ar Habibullah, domin muddin ba a ga waɗannan abubuwan ba, ba yadda za a yi a sake naɗa sarki cikin 'ya'yansa ko jikokinsa. Shi yasa na jefa su, kuma wannan layar da ke tare da su ba za ta bari kowa ya san suna ciki ba ko su yi wani abin sai in ni na gaya musu suna ciki. Na yi hakan ne dan daga baya bayan ran sarki na saka a fito sa a bawa mijina mulki ko Sadiq. Oke, saboda rayuwarsa a hannunki take ko? A'a, ta faɗa a raurane. To tukunyar da muka fidda ta mecece? Ta mallakar mijina ce, daga ni sai 'ya'yana, kuma ko me aka ce na yi ba zai yarda ba, kuma duk abin da nake so shine zai yi min. Na karɓo ta ne tun lokacin da ya yi mini gargaɗin kar na sake saka baki akan lamarinsa da 'ya'yansa. Shikenan, a yanzu kuma kin yi wa kanki, domin lokaci yayi da zaki girba abin da kika shuka, domin duk waɗannan abubuwan da kika faɗa kanki za su dawo. Kuma ki sani Aminullah ba zai taɓa mulkar masarautar Yola ba, domin Allah bai hukunta shi da yin mulki ba, kuma baki isa ki canza hukuncin Allah ba, kuma ƴaƴanki ba wanda zai yi mulki a masarautar nan sakamakon wannan sharrin da kika yi. Juyawa ta yi wurin Yarima Ali, shi ma ta ce masa ya zo. Haka shi ma ya taso jikinsa duk a mace. Me yasa ka tura wa Faisal abin da ka tura masa? Eh, na tura shi ne, ni da Yarima Saddam ne muka je wurin boka aka famu wannan abin domin ya mayar da shi mazinaci, amma ya dawo ya ce hakan ba zai yiwu ba. Shi yasa muka ce to a cire masa mace a rai ta yadda ba zai samu biyan bukatarsa ba. Oke, saboda rayuwarsa a hannunku take ko? A'a, da auren da ka ɗaura wa ‘yarka da Faisal fa, shi kuma na menene? Shi ma mun ɗaura shi ne don mu samu damar da za mu kau da shi cikin sauƙi. Shikenan, ka sani duk wa'annan abubuwan da kai kanka ka cuta, domin kuwa duk halin da Faisal ya kasance a da haka zaka dawo da izinin Allah, sai ka girba abin da ka shuka. Juyawa ta yi ga Gimbiya Suwaiba, ita ma ta ce ta zo ta haka ita ma ta zo kamar yadda suka zo su ma. Suwaiba, ina kika je ɗazu da safe ke da yarki? Wallahi wurin boka muka je. Nan ta ba su labarin duk yadda suka yi da boka. Sai da ta kai ƙarshe Bilkisu ta ce to shikenan, Allah ya fi ku dukanku, amma ki sani Faisal ba zai ga yarki yau ba, sai dai abin da kuka yi ya koma muku, kuma zancen ya kasance da ita bana da hurumi akai muddin matarsa ce. Sai dai ki sani ko fiye da hakan kika yi baki isa ki taɓa Yasmin a idan shi ba, ki ɓata Yasmin a idan shi ba, domin Allah ta miƙa wa lamarin ta ba wani bawansa ba. Zancen aure kuwa ba ruwana, dan ban isa in ja da maganar Allah ba, dan ba zan hana shi yin aure ba, sai dai wannan aure da aka yi yanzu shi na daban ne, amma hukunci na hannun iyayensa, bana da hurumi akan wannan. Kuma kowannen ku ya je da kansa ya ƙona kayan sihirinsa, idan ba haka ba za mu sake haɗuwa. Sai ya yi mini bayani, na bar ku lafiya. Sai kawai ta wuce jikin bango ta ɓace daga ɗakin. Ai ga baki ɗaya wurin kowa ya mutuwar wucin gadi saboda al'ajabi. Sun yi kusan awa ɗaya a haka kana mai martaba ya gyaran murya. Duk nutsuwa suka yi suna sauraron sa. Magana ya fara yi cikin rauni da alhini ya ce hakika wannan abin da kuke aikatawa a cikin wannan masarautar ya girgiza ni. Ban taɓa tunanin za ku iya cutar da junanku ba, musamman ke Jamila, kin san na aure ki ne ba dan ina son ki ba, sai dan yi wa mahaifina biyayya. Amma abin da kika saka wa zuri'ar shi da ke shikenan, duk soyayyar da na nuna muku ke da yar uwarki. To ki sani ba zan sake ki ba, amma ki je ke kika sani, wannan ma ya ishe ki. Ke kuwa Zakiya, da na san dan uwana kike so yayi mulki, da wallahi Allah komi zai yi sai yayi shi, dan ba zan taɓa yarda na karɓe shi ba. Kin ga sai yayi mulkin cikin sauƙi ba tare da kin cutar da shi ba. Duka ku a nan babu wanda zan ce wa kowa komai, kuma ba wanda zan hana wa mijin shi yayi mishi hukunci akan sabawa Allah da yayi. Maganar auren Faisal da Samira kuwa tana hannun iyayen Faisal din. Duk yadda suka ga ya dace da ɗansu sai su yi, babu ruwana a ciki. Shawara ɗaya zan baku, ku yanke hukuncin da ya dace, kar ku yi wanda za ku dawo kuna da na sani. Kowa ya tashi, na sallame ku. Tashi suka yi baki ɗayansu jiki a mace, wasu kuma na kukan nadama suka bar wurin. Gimbiya Maryam kuwa kuka kawai take yi tana tunanin hukuncin da za ta yi akan wannan auren sharrin. Ita kuwa Fulani zuwa yanzu ta daina kuka domin zuciyarta ta riga da ta bushe. Runguma kawai take da Yasmin tana jiran su gama ficewa a kira mijinta ya ɗauki matarsa. Alhaji Abdulkarim ma da ƴan uwansa duka ba wanda ya iya motsawa, duk tunanin hukuncin da za su yi wa wannan auren suke yi, sai da kowa ya gama ficewa aka rage iyayen ne kawai. Sannan Fulani ta yi ƙarfin halin cewa Fauzan ya je shashin ta ya kira Faisal ya zo ya ɗauki matarsa. To ya ce kana ya fita ko minti 8 bai yi da fita ba sai gashi ya dawo cikin tashin hankali yana faɗin. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.